ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma badu, masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai albarka na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa tamu mai albarka ta DITV da Alheri Radio, wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe ke ɗaukan nauyin kawo muku, wanda muke addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mashi da mafificin alkhairi, ya sanya ladan a cikin mizanin hasanatin shi, ya yi ma zuri'ar shi albarka, ya ji kan mahaifa. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake zuwa muku duk ƙarshen wata, wanda muke gayyato malamai mata don su zo wannan fili namu mai albarka, su faɗakar da mu, su karantar da mu, su nuna mana hanya wacce take daidai, wanda in mun bi ta, insha Ar-Rahman, za mu samu dacewa duniya da lahira. Alhamdulillah, yau ma kamar kowace Alkamis ta ƙarshen wata, wacce ta kasance 12 ga watan Zulƙa'ada, shekara ta 2447 hijirar Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ita ce ta daidai da 30 ga watan 4, shekara ta 2026 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komi ya sake dawowa da mu wannan fili namu mai albarka don ci gaba da kawo muku wannan karatu namu mai albarka. Kuma alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, yau cikin rahmar Allah da yardarsa ya sa mun yi gamnakatar, mun samu bajimar malamanmu, shugaba uwa a cikin wannan gari namu mai albarka, shugaba ta ƙungiyar Nisa'u Sunna ta Kaduna State, wato Malama Rabi'atu Baba Zaria, ita ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta mu da ita a wannan fili namu mai albarka. Malama, ahlan wa sahlan wa marhaban biki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malama, an zo lafiya?
Lafiya lau.
Ya ijtihad?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora.
Amin ya rabbil alamin.
Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, mamanmu, shugaba kuma a gare mu, wato Malama Rabi'atu Baba Zaria, ita ce ta zo wannan filin don ta mana wannan karatu mai albarka. Kuma alhamdulillah, maudu'in da malama za ta yi karatu a kan shi shine yadda za ka yi ko yadda za ki ingantaccen aikin hajji. Ba don komai ba ya sa muka sa wannan maudu'i sai duba da yanayin da muke ciki yanzu, yanayi ne na aikin hajji, muna cikin lokacin aikin hajji. Duba da wannan yanayi shine muka ce to bari mu kira mamanmu, wadda tunda ƙwararriya ce a wannan, suna ba alhazai bita akan wannan yadda ake aikin hajjin, shine malama ta zo don ta mana bayani. Kamar yadda muka sani, shi dai aikin hajji yana daga cikin rukunai da yake cikin rukunnan musulunci. Kuma aikin hajji wajibi ne a gare ki, wajibi ne a gare ka, wajibi ne a gare ni in san aikin hajji, in koyi ilimin aikin hajji. Shi zuwa aikin hajjin sai an samu damar zuwa za a tafi, amma ilimin aikin hajji wajibi ne a gare ka kai musulmi ka koyi yadda ake aikin hajji. Wannan shine yasa malama ta zo wannan fili don ta mana wannan karatu. Malama, za mu miƙa al'amari zuwa gare ki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake ki. Allah ya tsare harshen ki daga kuskure. Gashi nan mun baki wuƙa da nama, a gaya mu masu sauraro menene aikin hajjin. Shin shi aikin hajjin akwai nau'o'in shi? Yaya, meye kila in ya ɓaci ma duka za a gyara, da dai sauran abubuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaka. Bismillah.
A'udhu billahi al-qahhar min ash-shaytan al-abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
‘Yan uwana masu albarka, alhamdulillah, kamar yadda malam ma ta faɗa, muna cikin watannin aikin hajji. Watan aikin hajji yana somawa daga watan Shawwal Zulƙada, Zulhajj. Wayannan su ne watannin aikin haji. Kuma duk wanda Allah Subhanahu wata'ala ya azurta shi da samun zuwa aikin haji, wajibi ne a gare shi akan ya nemi ilimin aikin haji domin ya tafi akan basira. Saboda aikin haji, kamar yadda muka sani, yana cikin rukunan musulunci guda biyar. Aikin haji yana daga ciki. To Allah Subhanahu wata'ala ya hore maka, ya baka iko, ya baka dama, kana da lafiya da guzuri duka an samu wannan. To wajibi ne mutum ya fahimci yadda aikin haji yake. Wanda ma bai da ba zai je ba, tunda wajibi ne a kan shi, to shi ma ya san ilimin aikin haji. Aikin haji idan mutum ya sami iko, wato sharuɗin shi abin da ya shafi mutum musulmi, kuma mutum yana da lafiya, yana da iko, to aikin haji ya samu. Sannan yana daga cikin rukunan aikin haji wanda yake wajibi ne mutum sai ya ba da shi. Idan ya rasa guda ɗaya, aikin shi bai yi ba. Wato akwai niyya, akwai ɗawaful ifada, akwai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, akwai tsayuwar Arfa. Wannan su ne rukunai na aikin haji. Cikin guda huɗun nan, idan aka rasa ɗaya, to aikin haji bai inganta ba. Sannan aikin hajin yana da nau'i, ko mu ce kala har guda uku. Akwai aikin haji wanda ake kira aikin haji tumattu'i. Akwai nau'i na biyu, aikin haji ƙirani. Akwai ifradi. Waɗannan guda uku su ne nau'in aikin haji. Mutum ya soma sanin su kafin ya san wadda zai yi. Kada ya ɗauki aikin haji ifradi sai ya je ya koma tumattu'i. To za a samu shirme a nan. Saboda haka nan mutum ya san su. Na farko mun ce tumattu'i. Meye tumattu'i? Shine haji na jin daɗi, wanda mutum zai soma gabatar da umra kafin 8 ga wata ya yi haraman aikin haji. Wannan shine aikin haji tumattu'i. Wato lokacin da ka zo in za ka yi niyya, za ka yi niyyar cewa ka ansa kira da tumattu'i. In ka zo akwai rukunan umra da za ka soma gabatarwa. Shine niyya, sannan ɗawafi, sannan sa'ayi. Sannan mutum ya yi aski ko saisaye. In kuma mace ce ta yanke gashin kanta ɗan kaɗan, ɗan yatsa. In ta yi wannan, to ta kammala umra kenan. Za ta jira sai ranar 8 ga wata, ranar tarwiyya, sai ta yi harama da haji. Wannan shine hajin tumattu'i. Shi wato daga zaran ka riga ka yi aikin komai da akwai abubuwan da aka haramta wa mai aikin haji. Amma wanda yake aikin haji tumattu'i, daga zaran ya riga ya yi umran nan, komai an halatta mai. Sai ranar 8 ga wata shine sai ya yi niyya. Wannan haji tumattu'i ne. Aikin haji ƙirani shine wanda ake haɗa umra da aikin haji.
Kamar yaya?
Misali, in aka zo ni miƙati, in za ka yi niyya, sai ka haɗa niyyar haji da umra. Labbaika Allahumma labbaika bil umrati wal hajji.
Dukkansu biyu lokaci
Lokaci ɗaya an gwama. Ita idan aka riga aka yi niyya, bayan an yi niyyar aikin hajjin, ba za a fita ba kamar yadda aka fita aka warware niyya na tumattu'i. Ita ƙirani mutum zai dawwama a cikin haramarsa har sai ranar 11 ga wata.
Wato in na fahimta, Amira, shi tumattu'i idan mutum ya yi umra sai ya cire ihramin shi, haramin shi, sai ya jira sai ranar kenan, Sai ya sake harama da hajji.
8 ga wata Yawwa.
Shi kuma wannan ƙiran ɗin, idan mutum ya zo ya yi niyyan gaba ɗaya, to a lokacin da ka je kai umra, maimakon ka cire ihramin ka zaka zauna da shi har sai ranar To kenan ranan 8 ga wata ba sai ya ɗauki wata niyya ba shi.
Har sai gaba ɗaya. Ba Ba zai sake yin niyya ba. Sai ai nau'i na uku shine ifradi. Shi ma ifradi haka ne. Lokacin da zaka ɗauki niyya ɗaya ne a harama abu ɗaya. Wancan kin ga shi kaɗai tumati'i ka zo ka yi haji, wannan kuma an gwama. Wannan kuwa shi kaɗai, shi yasa ma aka kira ta haji kaɗai, ifradi. Labbaika Allahumma labbaika bil hajj. Ita ma gaba ɗaya ba za ka fita daga cikin haramin ka ba har sai ranar 11 ga wata, ai ranar 10 ga wata. Wannan su ne nau'in aikin haji guda uku.
To Malama, shi kamar ifrad ɗin.
Yanzu sai mu bi
A'a malama, kafin mu tafi, saboda masu kallo da sauraron mu su fahimta. Shi wannan ifrad ɗin, misali idan na zo niyyar kawai da zan yi niyyar umra ne ko niyyar hajji kenan, ni ba sai na yi umra ba?
A'a, ita kaɗai ce. Ai na ce ita kaɗai. Wannan ne shi an gwama. To wannan ko ita kaɗai ce. Wayannan nau'in aikin haji guda uku. Haji nau'i biyu ana yin hadaya. Idan mutum ya ɗauki haji tumatti zai ba da hadaya. Idan mutum ya ƙirani zai ba da hadaya. Wanda ya aikin haji ifradi ba zai yi hadaya ba.
Allahu akbar.
Bambancin su kenan. To sannan hajin gabaki ɗaya, in muka ɗauke ta gaba ɗaya yanayin ta ya take? Mun ce ga su guda uku. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kai mutum Madina, mu ɗauka mun so zuwa Madina. Mutum zai fita, za a gaya mana cewa za a tafi zuwa Makka. Idan an ce akwai abubuwan da yake sunnoni ne na mai harama da aikin hajji. Ana yanke ƙumba ƙafa da hannu. Sannan ana aske gashin mara, ana cire na hammata. Duka sunnoni ne. Ana yin wanka don harama da yin aikin hajji. Ana yin nafila raka'a biyu don harama da aikin hajji. Bayan mutum ya riga ya yi wanka ya sa ihraminsa, haramarsa.
Amira, Wanka zan yi irin wankan da na saba ko kuwa?
Wanka na ibada. Amma mace in tana cikin jinin haila za ta yi wanka ita ma ta yi harama.
Komin tana jinin haila.
Eh, za ta yi. Ko ba komai wankan nan ai za ta tsaftace jikinta. To mu ɗauka duka mutum ukun nan gaba ɗaya mun fito. Tunda tafiyan da za a yi, insha Allahu za a samu ga mai ifradi, ga mai ƙirani, ga mai tumati. To dukkan masu yin wannan haraman duka ukun, duka sunnonin nan na harama da za su yi. Ba wai dan ina ifradi ba zan yi ba, dukkan abubuwan da za a yi.
Abinda mai ifradi zai, mai mai tumati zai yi, na'am.
Mai ƙirani zai yawwa. Kuma an samu mutum ya yi wannan abubuwan da na ce na sunna ɗin nan, ya yi tun daga gida, ba sai ya zo miƙati ba.
Yanzu kamar misali ina cikin masauki na da aka ɗauke mu a Madina sai aka kai mu masaukin mu.
Na'am.
A nan masaukin da muke ciki zan yi wannan aske gashin gaba na gashin wannan, sannan sai in yi wanka, sai in sa harami na.
Ya fi sauƙi. Ya fi sauƙi in mutum ya yi gabatar da wa'innan sunnonin. Yi wankan shi, in ya zo miƙatin shikenan, lokacin sallah ne zai yi nafila ɗin. In ya gama ya yi wannan, in a nan ya taho da haramin shi duka ya yi. Mutum ya sa kayan shi, duka masu nau'in aikin hajji uku duka za su sa ihrami. Mu mata ba a ce mana ga kayan da ake so mu sa ba, shari'a ta yadda mu sa, eh, ta yadda mutum ya sa, amma ya sa wanda shari'a ta yadda da shi. Ina nufin abin da zai suturta komai, eh, sharuɗin shine kawai ka rufe jikinka, yawwa.
Duk mun
Shari'a bata faɗi kalan da To shi namiji an faɗi kala?
kala ba, eh. Eh, su maza sa gyautu da mayafi. Shine abin nan.
Kowane kala za su iya sawa su?
Fari ne. Sannan su ba za su sa hula ba, ba za su sa abin nan wando ba, ba za a sa takalmi mai rufi ba. In aka yi haka, shikenan, lokacin da aka zo aka shiga mota, za a yi niyya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, bayan ya hau taguwarsa, ya soma yin niyya. Saboda haka mu ma idan muka shiga lokacin za a yi niyya. Wanda yake da tumati'i zai ce labbaika Allahumma labbaika bil umrat. Ya mai tumati'i na, ya Allah, na ansa kiranka da umra. Wanda ya ɗauki ƙirani, labbaika Allahumma hajjan wal umrat. Ya Allah, na amsa kiranka da umra da hajji. Wanda ya ɗau ifradi zai ce labbaika Allahumma hajjan. Bayan nan sai talbiya.
Amira, ki ɗan yi haƙuri in ɗan maida ki baya.
Na'am.
Da kika yi magana akan niyya. Shin ita niyyan nan, idan na yi sallan, misali a ce sallan nafila zan yi, in na je idan na je miƙatin sallan nafila zan yi ko sallar farilla? Kuma a lokacin da na idar da sallan ya kamata in ɗauki ihramin, ko kuwa sai na shigo motan sannan zan yi haram, zan yi niyyan kai misali?
Wasu suna ɗauka cewa mutum zai yi koda daga inda ya idar da, bayan ya idar da sallar zai aukar da niyyar shi. Kamar yadda na ce, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam sai da ya hau taguwarsa. Saboda haka mutum ya bari haka nan ɗin ya yi koyi. Kuma sallar farilla ko nafila, in ma mutum ya zo ba lokacin yin sallar ba ne, misali ya bari bai yi nafilan ba, babu komai, sai dai ya bar lada. Idan kuma mutum ya jinkiri har sai lokacin yayi, sai talbiya. Yin talbiya daga miƙati wajibi ne, kamar yadda harama daga miƙati yake wajibi. Mu gane bambanci tsakanin wajen aikin hajji rukuni da wajibi. Idan aka ce rukuni, abin da idan mutum ya bari babu shi. Idan ko abin da aka ce wajibi, abin da ka bar shi za ka iya yin gyarawa, za ka iya yin ba da jini saboda barin shi da aka yi. Saboda haka ne ‘yan uwana, musamman mata, yin talbiya ɗin nan ko kuma yin niyya daga miƙati, mafiya yawa sai su bar yin niyya daga miƙati saboda matsalar al'ada. To ko da mace tana jinin al'ada ta zo wajen, za ta yi niyya kamar yadda na ce za ta yi wanka don gyaran jikinta, to shi ma za ta yi. Sai talbiya shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mutum ya faɗi wannan kalmomin a wajen yin nan da zai yi na farko shine wajibi. Da mutum zai kama bakin shi ya yi shiru, to sai mu ce dai ya yi asara mai yawa, amma ya bayar da abin da ake wajibi.
Tunda yayi daga farko.
Yawwa, ya yi. An so yin talbiyan ana yi ana maimaitawa, ana yi ana maimaitawa, kuma an so mutum ya ɗaga sauti wajen talbiya. Amma mu mata za mu yi ne daidai gwargwadon da zan ji yadda ‘yar uwata, inda maza. In ba maza za mu iya ɗagawa, za mu iya ɗaga, domin mala'ika Jibril ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ɗaukaka sautinsu na talbiya. Saboda haka nan in kuma mutum ya zauna zai iya yin bacci, yana tashi zai iya yi. Ana so a yanayi ana so a maimaita yin talbiya ɗin. To alhamdulillahi, mun shigo garin Makka tare da dukkan wa'innan nau'o'in. ‘Yar uwata, Idan ta kasance ta ɗauko niyyarta, amma kuma da aka shigo garin Makka sai al'ada ya zo, to ita sai ta zamanta.
Ita ba za ta je.
Ba za ta je, ba za ta ɗawafi ba. Wanda suke lafiyayyu mata, alhamdulillah, ba rashin lafiya ba, suke da lalura, sai a tafi zuwa za a je a yi ɗawafi. Za a canza alwala. In ana da buƙatan a ci abinci ma a ci domin a samu ƙarfin yin ɗawafi ɗin. Kin ga lokacin da muka zo, wanda yake haji ifradi, shigan shi da yayi, ɗawafin shi zai zama ɗawaful ƙudum. Wanda yake ƙirani, haka nan ɗawafin shi ɗawafin ƙudumi ne kuma umra ne. Wanda yake shi kaɗai, ina nufin to wanda yake umra tamattu'i, zai yi ɗawafin shi na umra. Lokacin da muka shiga ɗakin ko kuma za mu shiga Ka'aba, ana so kamar yadda sunna ne ga kowane masallaci, mutum ya shiga da ƙafar dama. Ya samu ya ce bismillahi wa billahi wa ilallahi Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Ya Allah, da sunanka zuwa gare ka, ya Allah ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Mutum zai shiga, lokacin da ya shiga sai hango Ka'aba ɗin. Alhamdulillah, daɗin da mutum zai shiga, ƴan uwa alhazai, sai bayan kun je kun gani, alhamdulillah, mutum ya kabbara ya gode ma Allah. Sannan sai a je a soma yin ɗawafi. Ana soma yin ɗawafi ne, sharaɗi ne a soma ta Hajarul Aswad ake soma yin ɗawafin. Idan mutum zai yi ɗawafin, zai sa ɗakin ya koma ta hagun shi. In ya zo lokacin da zai yi ɗawafi, zai yi niyyar yin ɗawafin abin da zai yi, domin innamal a'malu binniyat. Sai ya kabbara, bismillah, Allahu akbar. Ana so ne a sumbanci Shi dutsen.
shi dutsen.
In ya samu, da wahala. In bai samu ba, Sai a taɓa.
To sai a yaya?
In an taɓa, sai a abin nan ɗin hannun.
Sumbance.
Hannun. Idan ko nuni ne daga sama, Eh, to nuni.
In taɓawa ma bai samu ba.
In aka yi nuni bismillahi Allahu akbar, ba za a sumbanci hannun ba, tunda ba a taɓa ba, ba a kuma sumbata.
Kamar yanzu in ina da nesa da Hajarul Aswad ɗin, haka kawai zan nuna hannun?
Na'am. Haka zaki Allahu akbar, bismillah, Allahu akbar.
Kawai shi kenan.
Amma Kuma kin Sai ki soma.
In ci gaba.
In Allah ya sa kin iya wannan addu'a, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahadika wa ittiba'a li sunnatin nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai ka soma yin ɗawafinka. Ba sharaɗi ba ne a cikin ɗawafi, ba a sa wai wata addu'a kewaye na ɗaya, na biyu, na uku.
A ce ga addu'a khasatan da
Wannan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni da wannan ba. Mutum zai soma yin addu'a da yake buƙata wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ba a keɓanta ba.
Wata addu'a ta daban.
Mafi yawa kowa buƙatar shi daban ne. Muna tahowa ne gaba ɗaya, ni da ke gaba ɗaya, a wajen abubuwa ɗaya ko biyu. Mene? Duniyar da aljanna.
Haka ƙwarai kuwa shine.
Muna neman gafara, ita ma duniyar muna so.
Neman ta, haka.
To mutum zai ta yin ɗawafi ɗin har sai ya zo wajen rukunin yamani. Kusurwa ce take in aka zagayo na rukunin yamani, mutum zai yi Allahu akbar.
To ya ake gane rukunul yaman ɗin?
Tsakanin kusurwar da ake fara Hajar Aswad ne, idan aka juyo shine kusurwar da za ta kawo ka a nan. Mutum yana ganewa saboda idan aka zo rukunin yamani ana canza addu'a.
Ita ce Annabi.
Na'am.
In aka zo shine sai a canza addu'a da faɗin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kana zuwa ma zaka ji
Allahu akbar.
sautin ya abin nan. To haka zaka yi ta yi. In ka zo Hajarul Aswad, kin ga a nan ka soma.
Na'am.
To sai ka kewayo ka zo wajen, ka yi ɗaya kenan.
Sai na tun daga nan ina abin da na zagayo na zagayo, sai na dawo nan Hajarul Aswad shine
Shine ɗaya ɗaya. Shi ma sai a sake yin kabbara ɗin, a ɗaga hannu ɗin, sai a soma ta wajen.
Na'am. Na'am.
Akwai inda ba a shiga, alhamdulillah yanzu ma wajen ana rufewa ne.
Na'am.
Kuma ka samu wajen yin ɗawafin, akwai Muƙama Ibrahim, ko ka wuce ta gabanta ko ta bayanta.
Na'am.
Yanayi ke sawa, wani zubin sai ka soma ta gaban sai ka koma ta bayan.
Ta bayan. Na'am.
To duk inda aka yi yayi.
Na'am.
Shi wajen Hajar Ismail ɗin ba a shiga in ana yin ɗawafi.
Na'am. Na'am.
In ya aka sake dawowa wajen Rukunul Yaman, sai a canza addu'a.
A koma rabbana.
Eh, har zuwa Hajarul Aswad ɗin an yi biyu. Haka ita za mu ta yi. Haka za a yi ta yi duka kowane irin nau'in aikin hajji kai zo yi, shine dai haka za a yi ɗawafin. Idan aka gama.
Amira, kafin mu gama ɗawafi, kin ce za a yi addu'a.
Na.
Shin addu'a kawai zan yi koko zan iya karanta hadda Alƙur'ani a wannan zagayen da nake yi?
Eh, wasu suna ganin cewa za a iya yi, wasu kuma suna ganin addu'o'i ɗin za a yi ta yi.
Na'am. Na'am.
Amma ana karanta Alƙur'ani, addu'o'i, akwai salatin Annabi, akwai istighfari, akwai su da yawa, hailala, hamdala, duka ana yi a cikin ɗawafi.
Na'am.
Sannan addu'o'i masu kyau. Kada mun zo wajen addu'a kuma mu taho da addu'a ta sharri.
Subhanallah.
Addu'a ta alkhairi ake yi. Duk abin da za ka roƙa, ka roƙi alkhairi. Kuma kada alhazai mu manta da yi ma ƙasanmu
Addu'a.
da jihanmu da 'ya'ya da 'yan uwa wajen addu'a.
Na'am. Na'am.
Hakanan za mu ta yi duk abin da bawa yake buƙata ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala.
An zo gindin magani.
An zo abin wajen. Bayan mutum ya kammala ɗawafin shi, abin da ya rage mai zai yi sallah a wajen Muƙama Ibrahim.
Na'am. Yana gama ɗawafin.
Yana gama ɗawafin shi.
Zagaye bakwai.
Eh.
Na'am.
Raka'a biyu.
Na'am.
Raka'a ta farko za a karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun.
Na'am.
Raka'a ta biyu Fatiha da Qul huwallahu ahad. Wajen Muƙama Ibrahim ɗin nan ko ina mutum ya samu. Saboda mafi yawa su dawo gindin wajen su ma dinga leƙawa su shafa, wannan ba daidai ba ne. Musamman mu mata mu koma can baya saboda cakuɗin duk da ba a rabuwa, mu matsa gefe guda. In ma ka zo yi a wajen kana iya samun matsala, a cutar da kai ko ka cutar. Saboda haka nan za mu yi wannan sallah ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattakhazu min maqami Ibrahima musalla. Ku riƙi wajen Maƙama Ibrahim wajen sallah. Bayan mun nafila raka'a biyu ɗin nan, mun samu, in an samu za a iya komawa wajen Multazam. Multazam wani waje ne tsakanin ɗaki da Hajarul Aswad. Nan ne wajen ake ce mai Multazam. Ka samu ka yi addu'a. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa addu'o'inka. Bayan nan sai zuwa a sha ruwan Zamzam.
Muna gama ɗawafi, aka gama sallah raka'a biyu.
Yawwa, sai shan ruwan Zamzam.
Na'am.
In mun je a sha ruwan Zamzam, a sha a ƙoshi.
Na'am.
Ruwan Zamzam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana shan Zamzam Allah yana biya mai buƙata da abin da ya niyya.
Saboda haka in mutum ya tafi da wasu cututtuka, wanda ya sani ma da wanda bai sani ba, ya haɗa ya gaya ma Allah. Akwai addu'a da ake yi wacce take tana da faɗi da tsawo, a haka sai muga ƙarama ce. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'in. Ya Allah, ina roƙonka ilimi mai amfani. Ya Allah, ina roƙonka arziki mai yalwa, mai yalwa. Ya Allah, ina roƙonka waraka daga kowace irin cuta.
Allahu akbar.
Malama, kin ga ashe
An riga an wuce wurin.
An wuce wajen.
Insha Allah.
Wanda ma likita bai gano ba, kai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. Wallahi shan ruwan Zamzam akwai abin mamaki.
Gaskiya sosai kuwa.
Cikin ikon Allah zaka ga in ka tafi duk wasu ɗan abubuwa da yake damu, a ce ulcer, a ce hawan jini, ƙafa, duk sai ga cikin yardar Allah.
Ka ji duk gaba ɗaya, eh.
Shi yasa muke ba ƴan uwa mata shawara, kamar yadda na ce ba wai dole ba ne an ce ga kalar da za mu sa. Muna ba mata shawara, idan za su yi harami, kada su yi fari.
Saboda me?
Saboda kwaɗayin shan ruwan Zamzam. Idan aka sha ruwan Zamzam a wajen, aka ɗiba aka zuba a jiki, farin kaya sai ya nuna dukka
Jikin mace.
Jiki. Ko ma ko mara kauri, in ma ba mai kauri ba ne, zai koma ya nane a jikin mutum. To kuma kin ga ɓanna sai ta abin nan.
Bai dace ga mace ba.
Saboda haka nan in mutum kuma ya dage farin yake so, to ya sa mai kauri, tunda akwai wanda yake da kauri. Mu dai ga shawarar da muka ba 'yan uwa alhazai kenan. Kin ga misali wanda yake yin tumati'i, yayi harama, na ce rukunai uku ne na umra, niyya, yayi ɗawafi, yanzu zai yi sa'ayi. Wanda yake da ƙirani ko yake da ifradi, ya zo shi a yanzun zai yi sa'ayi ne na haji.
Ban gane ba.
Yawwa. In tumati'i ne, mu ɗauka yanzun kin ɗauki tumati'i, kin yi ɗawafi, kin yi niyya, sa'ayinki da zaki yi yanzu na umra ne. Ni kuma na ɗauki ifradi, sa'ayina da zan yi, zan yi ne na rukunin aikin haji.
Na fahimta.
Kin gane?
To amma abin da ban fahimta ba, shin ni da nake ifrad misali, a lokacin da na shigo cikin garin Makka, misali na shigo ranar 7 ga wata ko ranar 6 ga wata, bai kai ranar da za a fara aikin hajjin ba. Shin idan na shigo ɗin zan tafi in je cikin haramin in yi wannan ɗawafin da kika ambata, ko zan koma gida ne in zauna, ko in na zo kawai zan yi, ya sunan shi, zan yi ɗawafi ne na sunna misali?
Kina zuwa kin ɗauki ifradi, misali 7 ga wata da safe kin shigo Makka, shikenan sai ki je ki ɗawafil ƙudum ɗinki, sai ki bar sa'ayin, ki jinkirta shi sai ranar 10 ga wata. Akwai waɗanda wa irin wannan ya taɓa faruwa, kika kin tuna mun wata shekara, cikin yadda Allah sai aka samu tafiya ɗin a ƙurarren lokaci. Alhazai sun yi niyyar yin tumati, sun yi hadaya. To kin ga a nan za su iya, ko da ba su abin nan ba, ba su yi sa'ayi ba, su mai da hajjinsu ta zama ƙirani. Ana yin haka, sai su yi kaman sun yi irdaf kenan, sun goya haji. To alhamdulillah, kin ga wajen nan ana son mutum idan zai shiga wajen sa'ayi ɗin, zai shiga ta ƙofar Safa. Kuma idan ya shiga, yana mai bin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna safa wal marwata min sha'airillah, har zuwa shakirun alim. Yana karanta ayan. Kuma idan ya zo zai soma ne daga Safa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soma daga Safa ne. Da zai hau Safa sai ya ce to zan fara da abin da Allah ya fara da shi.
Allahu akbar.
Sai ya soma da Safa. Idan mutum ya hau Safa sai ya fuskanci Ka'aba. Sai ya ɗaga hannu. Ya bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada, zuwa ƙarshe. Idan mutum yayi sai kuma ya kwararo addu'o'i akan Safa, Akan Safa.
Yana akan Safa. Bai fara sa'ayin ba.
Eh.
Na'am.
In yayi addu'o'in sannan sai ya sauka.
Na'am.
Sai ya koma ya dinga gangarawa zuwa Marwa kenan.
Na'am.
In na ma manta, sai yanzu da muka zo nan, mafi yawa dama idan lokacin da aka zo yin ɗawafi ɗin na farko, ɗawaful ƙudum,
Na'am. Na'am.
maza suna yin sassarfa
Na'am.
a zagaye uku. Yawa. To yanzu da ya zo misali aka zo shi ma wajen sa'ayi, shi ma akwai inda ake tsakanin, akwai alaman korayen fitila.
Sa'ayi. Na'am.
Daga nan zuwa nan za mu ga wajen, to shi ma ana yin sassarfa ɗin, amma ban da mata. Wala Allah shi yasa can na manta cewa maza ga
Mu mata ne, kina ganin kamar da mata kawai magana.
Yawa.
Na'am.
To duka mutum mata ba su abinda mutum ya yi a kan Safa, in ya zo wajen Marwa haka zai aikata.
Na'am. Na'am.
Kin gane?
Na'am.
Nan ma zai tsaya ya kabara, ya yi la ilaha illallah, in ya yi shi ma ya yi addu'a. Yanda ya aikata a kan Safa haka zai aikata a kan Marwa.
Sai yayi wannan addu'a.
Sai ya yi.
Na'am.
Amma bambancin tsakanin Safa da ɗawafi.
Na'am.
Idan muka soma a kan Safa sai muka kai Marwa, mun yi ɗaya kenan.
Allahu akbar. Ba sai na sake dawowa Safa ba kuma.
Ba sai an sake dawowa ba.
Na'am.
Waɗanda suke haka suna ba kansu fa wahala. In aka je kan Marwa an yi ɗaya.
Na'am.
Daga kan Marwa aka Marwa aka dawo biyu.
Safa. Na'am.
Daga kan Safa aka dawo Marwa uku, aka dawo huɗu. To za muka ƙirga sai mu ga akan Safa mun tsaya su huɗu, akan Marwa su huɗu.
Na'am.
Saboda mun soma ne akan Safa, mun kuma gama a Marwa.
Na'am.
Mai yin hajji tamattu'i ya gama, abin da ya rage shine sai ya yi aski ko saisaye.
Na'am.
Mace kuma ta tara gashin kanta ta yanke.
Kamar yaya ake yankewa?
Kamar ɗan ƙaramin yatsanta nan.
Kamar wannan ƙaramin yatsa kenan.
Eh. Shi za a sa a yanke gashin.
To yanzu malama, ga wanda ba su da gashin su shikenan ba.
Gwargwadon hali.
Na'am.
Gwargwadon hali za a yi.
Wasu za ki ga ba su iya fakin ɗin gashin misali. To za su iya kama ko ina ne sai a ɗan yanka?
A'a, sai a ɗan tattara shi.
Eh.
A ɗan tattara sai a sai abin nan.
Yadda yake ɗin. Na'am.
Duk yanda yake. In mutum ya yi wannan, wanda ya ɗauki harama da tamattu'i ya kammala.
To yanzu malama ya gama umra kenan.
Ya gama umra.
To yanzu malama sai na yi niyyar tamattu'i ɗin. To kuma sai na shigo, sanda na shigo garin Makka ɗin sai ina haida. Haidan nan bata ɗauke man ba har sai da aka na zo kuma aka fara aikin hajji. To ya zan yi?
Ba damuwa.
Na'am.
Idan mutum kamar dama lokacin da farko na ce mai haila ta zauna.
Na'am.
To shikenan ta zauna. In ya ɗauke sai ta zo ta yi umra.
Na'am. Ko da bayan aikin hajji?
A'a, ina kai ki in misali yanzu Allah ya ƙaddara aka je aikin haji, aikin ga da ɗan sauran lokaci.
Eh. Na'am.
Idan ya ɗauki lokaci akwai yiwuwar ɗaukewar hailar. Idan ta ɗauke sai a yi wanka a zo a yi. Idan ba ta ɗauke ba kamar yadda kika ce, kuma 8 ga wata ta zo, to.
Na'am.
To wannan za a yi irdaf ne, sai a yi goya aikin haji akan umra. Da can ta ce labbaik Allahumma umratan, gashi 8 ga wata, sai ta ce labbaik Allahumma bil hajji. Kin ga ta yi goyo kenan. To shikenan, kin ga da mai ƙirani da mai tumati'i su suna nan akan haramarsu, za su zauna. Duk abin da aka hana mai aikin haji an hana su, ba za su aikata ba. Shi ko mai tumati'i, mai hajin jin daɗi, kin ga shi ya riga da sa kayan shi da komai da komai, har ma in ya tafi da iyalinsa an halatta musu. Amma saɓanin mai ƙirani ko mai ifradi. Bari mu ƙaddara misali ana cewa za a tashi kamar 3 ga wata ko? Sai mutum Allah ya ƙaddara ya tafi aikin haji a ranan. To ki gaya min, kwana wajen kusan 30 hala zai yi ko 20 da 'yan kai. To mai aikin haji ifradi yana nan akan niyyarsa.
Kuma yana nan da ihramin shi?
A eh, yana nan. Sai dai ya samu ya wanke.
Zai iya cirewa ya
Zai iya cirewa ya. Zai iya yin wanka.
Amma ba zai yanke.
Amma a wannan duk an hana. Ba zai shafa mai mai ƙanshi ba, ba zai yi amfani da sabulu ba, ba zai yi abin nan ɗin turare ba. Dama yanka ƙumba da waye ana yi a farkon aiki ne domin a samu sauƙi, kuma ba za a samu fitan shi ba, an riga an tsaftace. To shi duka wa'innan abubuwan an hana shi. To kin ga kwanakin na da yawa har sai ranar 10 ga wata. To alhamdulillahi, za a yi ta ibada, kada mu yadda mu dinga shagala.
A manta da zuwa masallaci.
Yawwa, da zuwa yin ɗawafi. Kullum nakan ci ba fa inda za ka ci ka yi ɗawafi sai wannan waje, kuma Allah ya azurta ka da zuwa za ka je. Sa'an nan sai ranar 8 ga wata, ita ce ranar tarwiyya, wanda ana fita ne a daren ake fita, daren 8 ga wata ɗin da daddare ake soma tafiya, musamman mata ake soma tafiya da su. Ranar 8 ga wata, ga wanda yake tumati'i, shi ya samu ya aikata wa'innan sunnonin.
Kamar na me?
Yanka ƙumba, cire gashi. Kafin ya sa harami zai iya sa turare, ana sawa kafin a shiga harami. To mutum zai yi wannan. Amma mai ƙirani da ifradi Duk ba wannan.
Shi ba wannan.
To shine ranan, amma wannan niyya yanzu a nan cikin Makka za a yi shi. Mun zama 'yan 'Yan gari.
'Yan gari.
Sai mutum mai tumati'i ya sake labbaik Allahumma bil hajji.
To a cikin masauki na zan yi niyyar shi ma ko sai na shiga mota?
A nan gida in aka zo za a fitar da alhazai a cikin layi da a nan zaki.
Ba sai na hau mota ba shi kamar.
A'a, za in an shiga mota ɗin. Shi ma sai a yi talbiya ɗin.
Mota, na'am.
Su wa'annan masu nau'i biyu, su duk kin san an riga an yi.
Su sun riga Nasu niyya, na'am.
Wanda yake yin tumati'i ne zai canza, da kuma wacce take cikin jinin haila, ita ma za ta yi. Sai ta sake yin niyya ga waccan. Idan aka zo za a fita Mina ake so ma zuwa. Alhamdulillahi, ana so a Mina ana yin salloli guda biyar tunda za a kwana tukun. Duka ga sallar za a yi, in ba waɗanda ba a yi ba ƙasar. Za a yi azahar, la'asar, isha'i, ƙasar ake yi.
Ƙasar za a yi.
Ƙasar ake yi. Idan an kwana shine ranar 9 ga wata. Ranar 9 ga wata, ranar Arfa.
Allahu akbar.
Kuma duk wannan zaman da za mu yi ba zama ne kawai na fira da surutu ba.
Shi a Minan kenan.
A Mina ɗin. Mutum ya natsu, ya huta. Ina nufin mun je don wasu alhazan ana sauka sai soma fita. A ai gwaggona ta zo daga wancan gari, bari in je in duba. To ba a son yawo ɗin, a zauna a natsu saboda a samu dama da ƙarfin yin ibada ɗin.
Ga gobe da za a
Kuma ana cikin yin talbiya. Idan an fita ranar Arfa ɗin, shi ma za a zo a kwasa alhazai. Idan aka je filin Arfa aka isa, to alhamdulillahi za a kawo mata ake somawa.
To malama, kamar da wane lokaci ya kamata a fara isa filin Arfa?
Ana so a isa ne zuwa hantsi.
Sanda rana ta zawali.
Domin shi kanshi tsayuwar Arfa ta kasu kashi uku. Mutum ya isa kafin zawal mustahabi ne. Mutum ya tsaya da rana, wannan wajibi ne. Mutum ya tsaya rana ta faɗi mai a Arfa rukuni ne. Saboda haka nan mu yanzu alhazai ana ma isa tun cikin dare Ake kai su.
ake kai su. Saboda yawan cunkoson jama'a.
Yawwa. In aka kai an samu mutum ya ɗan huta, sai lokacin yana ko da ya huta yana dai zaune yana yin tasbihi, yana yin abubuwa. To lokacin da azahar ta yi aka yi zawal, to a nan ake yin jam'u taqdim. Za a haɗa azahar da la'asar.
A lokacin azahar.
A lokacin azahar.
Ƙasar za a yi.
Ƙasaru ake yi, a yi jam'i. In aka yi wannan, to shikenan, ana so a lokacin mutum ya tsaya ne.
Abin zai fara.
Mutum ya samu ya tsaya, ya samu ya kwanta, wato ya shingiɗa. Saboda wasu suna ɗaukan cewa ai an ce a tsaya.
Don haka tsayuwar dai za a yi.
Yawwa. To ana iya samu sai can wani lokaci sai ka miƙe kai ta yi. Babu rana wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya fi ‘yantar da bayinsa irin ranar Arfa.
Allahu akbar.
Ranar Arfa ce malama, ranan mala'iku. Allah Subhanahu wa ta'ala yana alfahari da bayinsa.
Allahu akbar.
Yana cewa mala'iku, bayina me suke nema?
Allahu akbar.
Domin yanda ake maza a sa da zani da abu tsaci, ga bayina sun zo
An taru a wuri ɗaya.
A waje ɗaya, sun yi ƙura, sun yi ka me suke so?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya tambayi mala'ikunsa, ba dan bai sani ba.
Allahu akbar.
Su ce suna neman gafararka ne, suna roƙo ka ba su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa mala'iku su shaida dukkansu ya yafe musu.
Allahu Allahu akbar.
Dukkansu abin da suke nema Allah ya ba su.
Allahu akbar. Allah ka sa muna daga ciki.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Allah rahim.
Allahu akbar.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ba abin da shi da waɗanda ke gabanin shi suka fi faɗa ranar Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar.
Ranan Arfa ne duk abin da ka roƙa Allah Subhanahu wata'ala ya baka.
Allahu Allahu akbar.
To ba lokaci da ya kamata a soma hira ba ne. Ga mutum ya tafi filin Arfa, kina tuno wai kin tana nan a gida yanzu hala wa Alhaji kwalliya. Ke ga ke gaban ubangijinki.
Wallahi.
Ai in kin tuna ki yi mata addu'a.
Allahu
Allah ya kawo ta in bata zo ba, in ma ya kawo ta Allah ya maimaita mata. Su kuma maza labarin siyasa.
Allahu akbar.
Ana wannan fili.
Ana kana wannan fili. Asara ne mai yawa. Asara ne. Duk abin da za ka yi, ka roƙi alkhairi. Ka roƙan ma 'ya'ya da abin nan, kai ko maƙiyinka ka roƙa mai, mai gaba da kai ka roƙa, sai Allah ya shirya ku.
Allahu akbar, haka yake.
Saboda haka nan 'yan uwa, za a yi kuma a yawaita sayyidul istighfar. Ana so a yawaita yi. Hailala ga su nan, wannan ki yi addu'a, ki karanta Qur'ani, ki duk kowanne.
To Amira, shi ranar Arfa ɗin, na ga wasu ana kamar misali a ce tanti ne haka ake aje mutane a ciki. Shin a cikin tantin da nake a nan zan yi addu'a ko sai na je na hau kan wannan dutsen shine in na yi addu'a, addu'a ta za ta amsu?
A ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya tsaya a Arfa ɗin, cewa yi wa qabta hahuna wa Arfa kullaha mawqifun. Na tsaya a nan, dukkan filin Arfa wajen tsayuwa ne. Saboda haka nan ba daidai ba ne mutum ya wahalar da kanshi. So da yawa sai su ƙi zama, mafi yawa sai su ce ina wajen Arfa. Akwai wata an ma tashi, ma'ana ana layi za a zo a koma Muzdalifa, sai cewa ta yi wai su fa ba a kai su Arfa ɗin ba. Sai ai Arfa ɗin ne. A'a, ba a kai su wajen dutsen ba. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a Jabalur Rahama, nan suke so a kai su. Ai duk bayanin da ake yi nan ne wajen. Saboda haka nan a nan za ki tsaya ki yi dukkan addu'o'inki. Masu cewa sai sun je, in wajen da nisa, kafin su je ba su zauna a nan sun yi addu'a ba, sun tafi can. In rana ta ƙare musu, ba su tsaya sun yi addu'a ba a can, ba su san wajen ba, sun ɓace, ba su dawo nan sun yi ba. Saboda haka nan an yi biyu babu. Duk inda hukumominmu ba za su yi mana abin da ba daidai ba. A nan inda suka ajiye mu ɗin nan, nan ne wajen tsayuwa. Bayan in aka gama kuma, za mu yi jinkirin sallah magariba da isha'i. Za mu yi jam'u akhir. Ba za mu yi magariba da isha'i ba a filin Arfa ɗin. Za mu tafi.
Amma ranar sai ta faɗi muna Arfa?
Sai ta faɗi. Idan rana ta faɗi, to an kammala tsayuwan Arfa kenan. Za mu zo mu tafi Muzdalifa. Shi ma dukkan motoci za a kawo mana. Mu zamanto masu nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma cewa ya alaikum bis sakina. Na umarce ku da nutsuwa. To mu zamanto masu nutsuwa. Idan mun je abin nan Muzdalifa, a nan Muzdalifa ɗin za mu yi magariba, mu yi sallar isha'i. Sannan kuma shi ma za mu yi ta ambaton Allah.
Shi ma a jam'i za a yi ta?
A'a, an yi a jam'i ɗin fa ni'ima. In ba a samu ba a yi ba a jam'i ba. Amma ana so in an samu a yi. Sannan idan mutum ya yi, za a kwanta a wajen Muzdalifa. Eh, Muzdalifa. Har gari ya waye. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana rangwame, mata da tsofaffi da yara. Za mu iya tashi a tafi cikin daren. Amma sai an sami yanki na dare, ba wai daga zuwa mun idar da sallah sai mu wuce ba tare da mun zauna a wajen ba. Kuma a nan wajen samun mutum ya tsinci tsakuwa da zai yi jifa. Idan muka fito, akwai abubuwan da yanzu.
Malama, tsakuwan kamar guda nawa ya kamata?
Guda bakwai. Ranan guda ɗaya za a jifa za a yi. Jamratul Aqaba. Saboda haka nan yawanci sukan ce wai a ɗibi 70 a yi waye, wai na kwanaki 3 ɗin a wajen, ba wai ba shari'a ba ne.
Mutum yana so ya abun nan ba a dai sa mishi dole ba. Bare wani ya kuka, ya ce wai ya manta bai ɗauki dutse ba, menene hukuncin shi?
To malama, yanzu in misali a ce guda bakwai na ɗauka, to na kuma gobe da zan yi, a ina zan ɗauka?
A nan shema ɗin na Mina zaka iya yi, zaka samu dutse insha Allah. To bayan mun yi wannan ranan 10 ga wata.
Muzdalifan, malama, ba wata ibada ake yi a ciki ba, abinda kawai ake so kenan a ɗan zauna a wurin misali na wani yanki na dare?
Eh, ibada ce, tunda da abin da annabi ya yi kuma ya ce a yi.
A nufi na ba wasu salloli za a yi ta yi a wurin ba?
Sai askar ya ta ambatan Allah da addu'o'i, sai mutum ya abin nan. Zai tashi ya koma. Akwai abubuwan da yawanci mutum zan ce ne ba a samu ko ba, domin wanda ya riga ya kwana akwai inda ake tsayawa a mash'ar haram, amma mafi yawa alhazai sai a je ba a ma gane wajen ba, ba abin nan ba. Kuma gashi Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani ko inda mutum zai tsaya a wajen mash'ar haram. To idan aka wuce zuwa wajen jifa, 11 ga wata kenan.
Ranar 10 ga wata.
Ranar 10 ga wata. Jifa guda ɗaya za a yi. Mun kwana, mun je Arfa, mun fito, mun kwana a Muzdalifa, 10 ga wata mun tashi. In muka je wajen jifa, za mu wuce jamra ta ɗaya. Za mu wuce jamra ta biyu. Sai mu je wajen babbar, ita ce ake ce ma jamratul Aqaba. Mu yi ƙoƙari lokacin da za mu abin da bismillah Allahu akbar, mu tabbatar da jifan da muka yi ya inda aka yi zagaye ɗin nan ya shiga ya faɗa a wajen.
Na fahimta.
Gane, idan muka jefa gaba ɗaya ta wuce, za mu abin nan. Alhamdulillah, yanzu wajen an yi abin nan ɗin shi. Mu ga mun yi jifan ya faɗa a ciki. Mun yi shi ne jifa ta yi. Ranar 10 ga wata.
Shi kaɗai za a jefa a rana?
Tara kaɗai.
To malama, shi girman dutsen zai kai girman hannuna haka wanda zan yi jifan da shi?
A'a, a'a.
Ko yaya ya kamata in ɗauka?
A'a. To malama, za ki yi irin na masu takalmi kenan.
A'a, saboda masu kallo da sauraron mu su san wane irin dutse ya kamata su yi amfani da shi.
Ɗan daidai dutsen kamar gujiya kenan za mu ce abin nan ɗin shi. Ko ɗan haka wanda zai daidai haka, ba ƙato ba, ba kuma ɗan tsitsi ba. Eh. Ai haka da kika yi magana tuno min yayi. Akwai waɗanda suka yi Allahu akbar ku rarraba. Ga wannan duk jahilci ne. Idan mutum ya yi jifa ranar 10 ga wata, daga jifa in aka yi sai aski, sai hadaya. Duk ranar 10 ga watan ake yi. Eh. In Allah ya ƙaddara ka riga ka biya kuɗin hadayarka, dama a yi maka za a yi. Kana gama yin abin nan sai ka ƙaddara cewa kai yanzu an yi maka hadayanka. Sai ka yi aski ko ka yi saisaye. Askin aka fito so saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga waɗanda suka yi aski. Sannan sahabbai suka tambaye shi har da masu saisaye, sai ya ce eh to har da su. To saboda haka askin aka fi so.
A aske shi tas.
A aski.
Maza kenan.
Ga maza. Mu mata dukkan mai nau'in aikin hajji, tumattu'i, mai ƙirani, mai ifradi, za mu yi mu haɗa kanmu ɗin mu yanke.
A lokacin malama da zan sanda na gama jifan, shine zan zo in yi koko sai na koma Makka na yi ɗawafi, na yi sa'ayi, sannan zan yanke gashi na, koko ina gama jifan ne zan yanke gashi?
Na'am. Kina gamawa.
Ina gama jifan.
Kina gamawa.
Na'am.
Shikenan. Za a Maza sun gama aski, a nan ma za ka ga sun samu riga sun sa sun zubar da wa'innan. To haka mu mata, sai dai mu guji, mu mata kada mu yi a fili, a waje. Akwai bayan gida ko ina, sai mu shiga sai mu yanke. To an yi wa'innan dama abubuwan ake so mutum ya yi ranar 10 ga wata. Sai ɗawafi, sai sa'ayi, zai wuce garin Makka. Amma idan mace har ila yau ita tana haila, ba za ta koma ta je ta yi ba. Dukka aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Sayyidatuna Aisha aka zo tana haila, sai ya ce mata if'ali ma yuf'alul hajj, ki aikata dukkan abin da mai aikin haji zai aikata, gaira Allah ta tufi bil bait, sai dai ba za ki zagaye wannan ɗakin ba. To saboda haka nan mai haila ba ta shiga ta yi, sai ta jira. To kuma an samu ba laifi ba ne mutum ya koma bai yi ɗawafin ba ranar 10 ga wata, kamar ya jinkiri kenan ko, sai bayan an fita daga Mina, in aka koma gida sai ka samu ka haɗa gaba ɗaya ka jeranta. Dama abin nan ɗin ka yi jifan gangarawa ne zuwa Makka, sai ka tafi ka je ka yi ɗawafinka, ka yi sa'ayinka. Sa'ayi duka iri ɗaya ne, sai dai niyya da ɗawafi da sa'ayi. Idan mai ifradi ya yi ɗawafi, sa'ayi ranar farko da ya zo, ba zai sake ba. Haka mai ƙirani. Amma wanda yake tumattu'i shi zai sake.
Zai sake yin ɗawafi.
Ɗawafi da sa'ayi.
Bayan misali a ce an gama jifa kuma na wuce Makka, misali na je na yi ɗawafi na yi sa'ayi. To sannan in mun gama zaman Mina kuma in na koma zan sake?
A'a.
In dai na
Abin da nake nufi, muna tafiya mu uku. Kowa da nashi. Wanda ya yi sa'ayi a lokacin da aka yi ɗawaful ƙudum, ana ce miki sa'ayin shi shi zai zama rukuni ne. To yanzu da ya zo ai ba zai yi ba, sai ya ɗawafi. Gane? Amma shi wanda ya yi tumati labudda ya yi.
Na fahimta. Na'am.
To bayan mun riga mun yi, sai mu kama hanya mu dawo Mina, ba za mu kwana a Makka ba.
To malama, kamar yanzu misali a ce sai na gama ɗawafin. Da na gama ɗawafin sai na ga da ɗan sauran haske. Sai na ce to bari in koma masauki na a Makka in je in ɗan yi bacci in huta. Ya halatta zan iya yin haka nan?
Eh, mutum zai iya yi.
Na'am.
Zai iya yi. Ya je ya yi wanka ya yi abin nan sai ya koma.
Na'am.
Ya dawo Mina.
To amma in na bari har Magrib ta yi bani da laifi?
Eh to bacci ya kwashe ki. Ba a kama.
To kamar misali a ce ba wani abu, kawai ina bayan na gama ɗawafin kawai sai na tsaya ina zagaye a cikin garin Makka, ban dawo Minan ba har rana ta faɗi mun, shi ba wani abun nan?
Malama, akwai inda ba wani abu.
Na'am.
Duk dai da malamai suna cewa ba zai kai ba. Amma wallahi Allah subhanahu wata'ala bai kama mutum abin da ya mantuwa da ya kuskure. Garin Makka idan mutum ya shiga ƴan uwan shi suka ɓace mai, to ai kamar sunna ne na mai aikin haji ɓatan.
Ƙwarai kuwa.
Saboda sai ya ɓata. Idan ya ɓace daren ya yi mai rana ya faɗi, kuskure ne. Ba wai son zuciya ya yi ba. To saboda haka nan idan aka dawo Makka Mina ranar 11 ga wata, muna da jifa guda uku. Za mu jefi jamra ta ɗaya dutse guda bakwai. Jamra ta biyu jifa za mu yi da guda bakwai. Jamra ta uku ita ma za a yi. 11 ga wata kenan.
Sai 12 ga wata. Shi ma za mu yi jifan na ɗaya, na biyu, na uku. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alai wa man ta'ajjala wa man ta'akhkhara fala isma alai liman ittaqa wattaqullaha wa alamu annakum ilaihi tuhsharun. Wanda ya gaggawa ya fita kwana biyu yayi, wanda ya jinkiri har ranar 13 ga wata jifan shi yayi. Sai dai kira ga remu, wannan kwanaki da ake ce mai ai kwanaki ne na ambaton Allah. Ba zama za mu yi ba mi ta surutu, mi ta fira, mi ta yawon siyayyakin kaya. Wannan duk bai dace ba. Ambaton Allah ake so mutum ya yi a wannan kwanakin. Kada mutum ya yi abin da zai cutar da 'yan uwansa. Irin wannan zaman Mina ɗin da ake yi, akwai mafi yawa alhazai mu kula sosai wajen cutar da junanmu. Abin da ya shafi tsafta ne, sai ka ga a bayan gida inda ake an kwararar da ruwa, ya zo ya kwarara, wani ma ruwan ya nemi shiga wajen sheman da ake. Sannan akwai ruwan da ake ajiye mana ake sawa, to gaba ɗaya sai ka ga wasu ma abin suka ɗauka da shi suke wanki. Alhazai mu ji tsoron Allah, duka wa'innan bai da kyau. Kin samu aikin hajjinki lafiyayya kuma ki zo ki ɓarar.
To malama, kamar yanzu wasu da zaki ga misali a ce ranar 10 ga watan nan, malama sai ki ga mace ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta sa jan baki, ta sa atamfa, ta ƙura a daka misali. Malama, shin ya halatta mata su
Bai halatta ba. Bai halatta ba.
Na'am.
Ke da kika je ibada, ana ba mu uniform.
Na'am.
Uniform ɗin nan shi ya kamata ki sa. Ki yi kwalliya, taro ne na ibada na al'umma. Wa za ki yi ma kwalliya? Bai halatta ba. Wasu hana kamar a ce wai an je da kayan sallah. Mu fa duba mu ga irin garaɓasan da yake cikin aikin haji. Domin aikin haji ne kai tsaye aka ce duk wanda ya yi aikin haji ba ya da sakamako sai aljanna. Duk wanda ya yi aikin haji bai yi fasikanci ba, bai yi jidali ba, zai koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To kuma ke da kika samu wannan garaɓasan, ki zo kina yin abin da bai dace ba. Ba wani abu da za ki yi kai tsaye, ina ta maimaitawa. In kika yi ta karɓaɓɓiya kuɓutacciya, Allah subhanahu wata'ala an miki aljanna. Alhaji mabrur laisa lahu jaza illa aljanna. Haji karɓaɓɓiya kuɓutacciya ba ta da sakamako sai aljanna. Duk wanda ya yi aikin haji bai yi fasikanci ba, bai yi jidali ba, zai koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To amma in aka zo sai ka ga wani zubin jidalin ne menene?
Gashi nan dai abubuwa.
An hana, an hana. Akwai abubuwan da aka haramtawa mai aikin haji.
Kamar mene?
An hana mutum ya yanke ƙumba ta ƙafa da ta hannu. An hana mutum ya yi aski, ya cire gashin shi. An hana mutum da iyalin shi su haɗu. Shi wannan ma hukuncin shi, idan mutum ya yi, wasu malaman suka ce hajin ta lalace, kuma dole zai ƙarasa ta ya kuma maimaita shekara mai zuwa.
Malama, ko da gaisawa muka yi da shi?
A'a, wannan kuma ai ba haɗuwa gaba ɗaya ba. Shi na gaba ɗayan shi ne. Wannan shi ma an hana, an yi laifi. Wasu wani zai iya mallakan abin nan ɗin shi. Yanzu misali alhazan na sauran abin duniya, ai matansu suna maƙale da su ne.
Ba irin
Eh, ba.
Su kin san akwai ba mata haƙƙi.
Eh, mu ma muna suna ba mu abin nan ɗinmu ne. Yanzu idan aka ganka da miji aka yi a kaya sagalo ka a nan, abin da za a fassara daban. Su ko bayan Allah suna abin nan, mu ma suna ji da mu.
Sun saba.
Eh, al'adar mu ce nan sai a ga abin nan.
Zama abin sha'awa.
Abin sha'awa. Mun taɓa wani
Matar shi ai bai barinta da ita yake ɗawafi.
Alhazai ina zaune wajen abin nan, muna zaune wajen sa'ayi, sai wasu ya zo ya wuce da matar shi. Suka ce, "Malama, kalla kalla."
Sai zama abin kallo a mutane.
Wai ana nuna mu in kalla in kalla. "Malama, ku sa su a su dinga yi mana." Ce musu, to kun san abin nan kuma ba kwa yi wa mazan.
Eh, kuma da wannan.
Eh, kuma ba kwa yi wa mazan. To, saboda haka nan a yi ƙoƙari. Sannan abin da yake ba a neman aure.
A lokacin aikin hajji.
Ba a yi, ba kuma a ɗaura ma.
To. Na'am. Mutum ba zai nemi aure ba?
Ba zai nemi aure ba.
Kuma ba za a ɗaura shi.
Eh, ba zai ɗaura, shi ba zai ɗaura ma wani ba. Ba zai kuma nema ba.
Na'am.
Sannan kuma sauran ƙananan zunubai, giba an hana, wanda sai an yi a hankali.
Gaskiya kam.
Domin kin san wannan ita ana yin ta har a Ka'aba. A ina duk ake, to duka a kiyaye.
Musamman mu mata.
A kiyaye da abubuwan da aka hana ma mai aikin hajji. Saboda haka nan 'yan uwana masu girma, da wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddara musu za su tafi, da wanda ma ba za su tafi ba, mu yi ƙoƙari mu nemi ilimin aikin hajji. Don wani zubin rashin neman ilimin sai ba a maya tunanin za a yi, sai an ce wa mutum an biya mai. Bayan yana daga cikin rukunan musulunci, wajibi ne a kanka. Saboda haka nan sai a nema. Sannan kuma sai abin da ya shafi ziyara. Allah Subhanahu wata'ala ya baki iko kin je Madina. Suna nufin ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya je zai yi alwala, yana kamar zai tafi ziyara, ya shiga ya tafi harami, bismillah, yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaiha. Idan mutum ya shiga zai yi addu'ar shiga masallaci. Bismillah wa billah wa ilallah. Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Idan yayi zai shiga, akwai inda ake cewa rauda, zai yi nafila raka'a biyu.
In ya shiga rauda.
In ya shiga rauda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsakanin mimbari na da ɗakina dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Saboda haka nan zai yi nafila. Bayan yayi sai ya gusa ya je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama gare shi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya khairul halqillah. A yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan sai a gusa, assalamu alaika ya Abubakar Sadiq. A yi sallama. Sannan Sayyidina Umar shi ma a yi assalamu alaika Ya Umar Faruk. In mutum ya gama yin wannan, lokacin da aka zo za a yi kai ziyara wajen Annabi, in ka zo wajen ka tafi da ladabi da ƙasƙantar da kai, saɓanin wasu da gudu ake shiga. In aka zo inda ake tara mata a saki mata a shiga da gudu, wannan ba daidai ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya hana mu kada mu ɗaga sautinmu akan sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Natsuwa za a yi. Bayan nan akwai makabarta na Uhud. Shi ma
Malama, kafin mu tafi makabarta.
Na'am.
Shi da na shigo raudan, lokacin da kin ce in yi sallan nafila ko sallah nafila raka'a biyu. Shin a lokacin da na yi sallah nafila raka'a biyun zan iya yin addu'a ko sai na je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sannan a ina ne ya fi cancanta?
Ai a rauda zaki.
Na'am.
A rauda ɗin zaki.
Na'am.
Bayan kin yi sallah, ki yi addu'o'i.
Na'am.
Komai kike buƙata wajen Allah subhanahu wata'ala ki ba a roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan za a gaishe shi ne. Ba a roƙon shi. Ba a roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan in an yi ɗin na fito mu koma Uhud ɗin ko?
Malama, kafin mu koma.
Na'am.
Zaki ji tun ana in za a tafi sai a ce in kun je kabarin manzon Allah a ambaci sunana a ce ina gaida manzon Allah. Shin malama, wannan ya halatta?
Wannan ba dalili ba ne, amma dai gaskiya mafiya yawa wasu sun rinjayar da cewa ana iya yi, wasu suna cewa Babu.
Babu. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
In mun ɗauka ana yi, to in kin ce domin duk wanda zai tafi aikin hajji ba shakka za a ce ku gaida mun manzon Allah.
Dan Allah a kira sunana a ce ina gaida manzon Allah.
Eh, to ma wanda suke ganin cewa ana iya yi, shikenan. Wanda suke ganin ba a iya yi, shikenan. Idan aka zo Uhud, shi ma yanda ake shiga zuwa kowace makabarta, ko nan in za ka wuce, za ka yi ma shahidai ɗin sallama. Hakanan akwai baƙi'a, shi ma za ka ziyarta, za a yi musu sallama da addu'a.
To shi ma malama, yanzu inda na je wurin shuhada'u Uhud ɗin, malama, ina zuwa zan iya zuwa wurin su suma in yi addu'a a cikin makabarta?
Babu. Babu.
Na'am.
Kamar yadda ake addu'a nan. Assalamu alaika ya ahlal diyar min almuslimina wal muslimat. Wallahi insha Allahu bikum lahiquna. Nas'alallahu lana wa lakum afiya. Haka za a yi duka. Sannan duka waje wanda yake shari'a ta za a ziyarta a Madina waje huɗu ne.
Da ina da ina, malama?
Wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Uhud, sai Baqi'a, sai Masjidul Quba.
Na'am. Na'am.
Masjidul Quba ana son mutum ya yi tsarki daga gidan shi. An so ma in son samu na in zai yiwu ya je ranar Asabar.
Ranar Asabar.
Eh.
Allahu Akbar.
In ba zai yiwu ba,
Eh, dan ranar da aka samu.
A yi mutum ya yi tsarki daga gidan shi.
Shi ranar Asabar ɗin yana da wata falala khasatan.
Saboda Annabi yayi yana yi rana shine.
Na'am. Na'am.
Kin san komai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya aikata, Da shi ake koyi.
Koyi da shi.
In mutum ya je Masjidul Quba ya shiga ya raka'a biyu,
Na'am.
ana ba shi ladan daidai wanda ya yi umra.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To nan wajen su ne wajen da shari'a ta aji. Duk sauran wajajen da za a ce ijaba, masjidin Ƙiblataini, saba'as masajid, duk wannan mutum sai dai ya je
Eh, dan kawai Na'am.
tarihi da buɗe ido.
Dan idan Allah ya sa ka tafi, ka san wajen, za a baka tarihi, nan akai kaza, nan akai kaza. To wannan mutum sai ya ƙara buɗe ido da shi. In mutum ya yi haka, wannan shine ziyara na Madina. Allah Subhanahu wata'ala ya ba mutum iko. Dama masallatai guda uku ne wanda ake tafiya takanas a ziyarta. Akwai Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan akwai na Haram, sai kuma Masjid Al-Aqsa. Duka ana shiryawa a yi tafiya domin wannan. Sannan abin da nake so in kira ga 'yan uwana mata, 'ya'yana masu albarka, akwai kiyaye lokacin sallah da matsala na maganan jini. Bari so magana da kiyaye sallah. Idan mace tana jinin al'ada, misali, sallah azahar ta zo, ta duba lokacin jininta bai ɗauke ba, ta duba lokacin la'asar jininta bai ɗauke ba, amma kafin rana ya faɗi, gab da rana za ta faɗi, sai jininta ya ɗauke. Malama, mafiya yawa 'yan uwana mata ba sa sallah. Sun ga, kin ga abin da suke nufi? Su ai azahar ta yi bai ɗauke ba, to ta wuce. La'asar ta yi bai ɗauke ba,
kuma rana bata faɗi ba.
Rana bata faɗi ba. To abin da nake kira mu iya gane cewa sai laluran sallan yana faɗuwa ne idan rana ta faɗi. Saboda haka ba za a ƙi yin azahar da la'asar ba, za a yi. Akwai wani misali bari in bamu. Idan ka ɗauka cewa za ka samu sallah raka'a biyar, rana bata faɗi ba, ka yi wanka, to za ka rama azahar da la'asar. Idan ko ba za ka samu raka'a biyar ɗin ba, uku za ka samu ko huɗu, to sallar azahar ta faɗi, sai la'asar. Ina fata 'yan uwana mata za su fahimci wannan. To haka ma abin yake ga sallar magariba da isha'i, baya fita sai alfijir ya fito. To idan kika duba wasu, idan magariba ta yi al'adarsu bai ɗauke ba, sai su shikenan ya wuce. Za su kwanta bacci suka duba bai ɗauke ba, shi ma ya wuce wai kenan. Ba daidai ba ne. Sannan maganan jinin hada, mafi yawa mata ba ma samun yawan tambayoyinsu sai Ramadan, sai aikin hajji. Wani zubin har in ce wai to watannin baya ba a yi ne. To mun fahimci cewa yanda ake mata daga zaran Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddara za su tafi aikin hajji, wasu sai su je su yi allura, wasu su sha magani wanda ba ƙwararren likita ya ba su ba. To sai wannan jinin sai ya zama masu matsala. Ko jinin ya zarce, ko kuma in ma ya tsaya bai zarcen ba, za a iya cewa za a iya samun ibada a natse. To idan aka yi wannan shaye-shayen jinin, ni nakan ce mai akwai jinin sahada, akwai jinin ƙirƙire. Suna dariya su ce wai me nake nufin ce wanda kuka sha. Wata idan ta sha maganin saboda kar ta ɗauki ciki, sai ya zama mata duka jinin yana fita. To mafi yawa shi ma sai su aje sallah.
Sun kasa bambance.
Sun kasa. To ina cewa mata, ai mun san jinin haila, mun san jinin biki, kuma muna gane jinin istihada. Saboda akwai shekarar da na yi wannan bayanin cewa jini ana ganewa. Wata baiwa Allah, ‘yata mai albarka, Ni kuma gani ga ba likita ba. Da ya zo kawai sai ta haɗo abu ta sallama ta tashe ni, gashi in gani.
Eh. Ko ta ɗauko maki kalan?
Kalan gani. Saboda na ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka ce mai wacce ta kawo Fatima Fadimatu ce binti Jahash, ta ce jinin istihada ya yawa, sai yake ce mata ai jinin haila jini ne baki yi an san shi, idan haka ya kasance ki bar yin sallah. Sai aka kawo, na ce baki in tantance. To kawai nakan ce tunda dai baki ne jinin haila, kuma yana da ɗan wari-wari, kuma yana da kauri-kauri, to mata mu gane shi ne jinin haila. Kuma shi jinin haila ko da kin sha magani, ko da kin sha ko jinin istihada, jinin haila yana da alamu. Wata mara gashi nan dai, macen da ta saba tana iya ganewa a jikinta cewa ga lokacinta ya zo. To wanda yake yin wannan ya sha maganin, shi ma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma wanda take da jinin da yawa, ya ce ta zauna gwargwadon kwana 6 ko 7. Wannan kwanaki a ta yi haila ɗin sai ta zamanto kwana 23 ko 24. To ita ma za ta fi ibada jinin istihada. To mu dinga ganewa idan mace mai yawan jinin ne, idan jinin hailan ya zo mata ta gama, yana canzawa sai ya koma jini ne shi na istihada ɗin ko na ƙirƙiran, bayi da kauri kuma shi ja ne. Na sake musu nuni, ai akwai jinin biki wanda shi kuma an riga an san shi. To mu dinga, ƴan uwana mata, mu dinga ganewa wa'innan matsalolin. Za ki ga sau da yawa wata ba za ta yi magana ba sai an kusa fita ko abu kaza, sannan ta ce ga matsalarta, sannan ki gane cewa ma duk ba abin nan ibada ɗin take yi ba. To haka yake ko a gida ne, idan irin wannan yana samu matsalan, a yi ƙoƙari. Wai Hausawa suna cewa buƙatar wannan karin magana. To kin je sallah kuma kin je kin ƙirƙiri jini ya zo ya zama miki matsala. Saboda haka ƴan uwana mata masu albarka, a dinga kulawa da wannan, kuma mu dinga sanar da ƴaƴanmu irin wa'innan matsaloli. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai kenan yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa tamu mai albarka ta DITV da Alheri Radio, wanda muke tare da babban malaman mu, uwa a gare mu, wato Amira ta Nisa'u Sunna ta Kaduna State, wato Malama Rabi'atu Baba Zaria, wacce ta yi mana karatu mai albarka akan maudu'i akan aikin hajji, ya za ka yi ingantaccen aikin hajji. Malama ta yi mana karatu kusan na awa 1.5. Alhamdulillah, muna godiya malama, Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, lokaci yayi wanda za mu buɗe layukan mu, ku kira ku yi tambaya ko kuma ƙarin bayani akan maudu'in da malama ta yi insha Ar-Rahman. Kar ku manta kuma za a iya kallon wannan shirin namu kai tsaye a dandalinmu na sada zumunta na Facebook, wato Tafarkin Magabata, a YouTube channel ɗinmu kuma Tafarkin Magabata TV. Insha Ar-Rahman za a kalli wannan shirin kai tsaye cikin yardar Allah. Lambar da za ku kira ku yi tambaya a kai shine 08132626360, 081 3262 6360. Sai ɗaya nambar tamu 08133231953, 08133231953. Wannan shine insha Ar-Rahman za ku kira, za ku ji malama kuma za ta amsa ku insha Ar-Rahman. Assalamu alaikum rahmatullah. Ya sauka wannan. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da dare. Yawa, da wa muke magana kuma daga ina?
Ina magana da Ibrahim da Katsina.
Malam Ibrahim, muna jin ka, me tambayan ka?
Na ji kun yi magana a kan ziyara.
Na'am.
Na Masjidil Quba.
Na'am.
To shi ziyarar da kuma da ta ce masallaci uku ake ziyara.
Na'am. Shine tambayan ka?
Masjidil Quba da
Okay.
Da masallatan guda biyu ce ban ji ba.
Okay, to malama za ta ƙara maimaitawa insha Ar-Rahman. To muna godiya, jazakumullahu khair. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Barkan ku da dare.
Barka da dare, da wa muke magana?
Sunana Aisha mai kaji daga Sabuwar Gari.
Malama Aisha, me ya tambayan ki?
To ina malama dai godiya da fatan alkhairi, Allah kuma saka mata da alkhairi faɗakarwan da suke mana.
To amin ya hayyul qayyum.
To malama, kamar mu waɗanda ba mu samu damar zuwa Saudiya ba kamar ranar Arfa.
Na'am.
To irin ibada mutum zai iya yi a gida saboda shi ma ya samu irin wancan garaɓasan da masu.
To insha Ar-Rahman malama za ta amsa.
To na gode.
Yawa, jazakumullahu khair yawa. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barka ka dai, da wa muke magana kuma daga ina?
Daga magana Basira Kun Amina.
Na'am?
Basira Kun Amina.
Basira Queen Amina.
Na'am, ina malama barka da zuwa.
To masha Allah, malama tana jinki tana amsawa.
Mun ji daɗin bayanan da malama ta yi, mun ƙaru sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya ƙwarai da gaske, malama tana godiya.
Ina son malama Allah ta ɗan ƙara jan hankali kamar yadda ta ce ɗin nan. Za ga wasu sun je ƙasa mai tsarki da kan su yi abin da ya dace. Sai ka ga an tsaya ana ta gulmace gulmace don wasu 'yan shekaru haka da suka wuce. Akwai wanda aka samu haka ɗin an je aka ta gulmace gulmace, gulman wata tana nan ita aka dinga da ƙarshe. Bayan an dawo daga aikin hajji hukuma ta tashi dai magana ya dawo ga wanda ta aka ta dai faɗa. To gaskiya irin wanda ya kamata a ce mutum abin da ya je ya je ƙasa mai tsarki bai kamata a ce mutum ya je can kuma yana gulmace gulmace.
To muna godiya Malama Basira, malama za ta ƙara bayani insha Ar-Rahman.
Na Allah dai ya samu dace, da fatan za ku tashi
To amin ya hayyul qayyum, jazakumullahu khair. Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Na magana da Aliyu Adam daga Barnawa Kaduna da ke Najeriya.
Aliyu daga Barnawa?
Na eh.
To me ya tambayan ka?
Dama na kira ni fatan alkhairi wannan shirin da kuke yi, Allah ya ba ta Allah ya ba shi kuma aiki da abin aiki karantarwa.
To amin. To malama tana amsa, Malam Ali, jazakumullahu khair.
Allah ya ba da
To amin ya hayyul qayyum. To malama, kafin kira wani kiran ya shigo, Malam Ibrahim daga Katsina ya ce to ya ji kin ce akwai cikin masallatai a cikin Madina akwai ana ziyara a Masjidul Quba. To sai kika yi kuma magana akan wasu wai masallatai guda uku da ake kai ziyara, shine ya ce to yana son ƙarin bayani cikakke akan waɗannan masallatai guda uku ɗin.
Abin da nake cewa a shari'ance yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, musamman mutum yana ɗaura sirdin shi yana tashi don ya ziyarci masallatai guda uku.
Na'am. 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 Na'am.
Shine Masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam da masjidin Wanda yake Madina da na Makka harami biyu kenan, da Masjidil Aqsa na Qudus.
Da yake Madina kenan. Na Qudus, na'am.
Wa'annan masallatai Guda uku.
guda uku.
Shari'a ta ba mutum dama, ta sanya In yana da hali ya kai ziyara.
kai ziyara, na'am.
Ai masa wannan shi kuma Masjidil Quba, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kin ga wancan daban. Ne maganan na Annabi sallallahu alaihi wasallam muna Madina, wancan daban. Su ne guda uku. Amma a cikin Madina shine wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum Allah ya bashi iko ya je A aikin zai ziyarci masallacin, zai je ya ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
aikin hajji.
Masjidil Quba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fita gida da tsarki da ikhlas, ya je ya yi nafila raka'a biyu, shine zai samu lada kamar wanda ya yi umra. Har malamai suka ce in ma son samu ne ya tafi da hantsi, na ma ƙara wani, domin ya samu ya yi nafila. Amma ba wai dole ba ne. In aka ce abin da ake so wanda ake ganin in ba a samu ba shi kenan. Abin da nake nufi kenan, ɗan uwa.
To da fata Malam Ibrahim ya fahimta. Sai Malama Aisha daga Maraban Gayan ta yi gaisuwa, ta yi fatan alkhairi, ta ce to kin yi magana akan cewa ranar Arfa ga abin da ake yi. To shin waɗanda suke zaune a gida ba su samu sun je aikin hajji ba, shin me ya kamata su yi ranar Arfa?
Ai alhamdulillah akwai azumi. Wanda bai Allah bai sa ya tafi ba ya yi azumi. Bayan azumi, ‘yan uwa, ina ma ba ku shawara kada mu shagaltu da soye-soyen nan. Daidai yamma ɗin ku tsaya kuma ku gaya ma Allah. Ku yi addu'o'i, ku yi hailala, ku yi komai.
Allahu akbar. Alhazzai na can na nasu.
Su ma suna yi.
Su ma kuma suna yin nasu, na'am.
Ai ke ma za ki ta yi, ki ta fatan ma wani shekara Allah ya sa a yi da ke. Ai ibada ne za a yi. Ga karatun Kur'ani, ga su nan dai, hailala, addu'o'i, istighfari, dukkan wa'annan addu'o'i da wanda ke Maka da wanda ke nan, wallahi kada mu manta da ƙasanmu. Ƙasanmu na buƙatan addu'a. Kan mu manta da jihanmu. Muna da buƙatan addu'o'i. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai.
Amin ya hayyul qayyum.
Allah ya shiryar da 'ya'yanmu.
Amin.
Duka gaba ɗaya wannan addu'an
Amin ya Rahman.
za mu kasance muna cikin yi, Aisha.
To Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana. Sai ita ma Malama Basira daga Queen Amina sai take cewa da Allah tana so malama a ƙara ƙarin bayani game da waɗanda suke tafiya aikin hajji, lokacin da ya kamata a ce su shagaltu da ibada ko da addu'o'i, a nan za ki ga suna gulmace-gulmace. Kin ma yi magana ɗazu, ta ce a dai ƙara jan hankali akan wannan ɗin.
Wannan abubuwa ne waɗanda ba su da kyau. Domin mu'amala a cikin aikin haji sai mutum ya gyara ta, ya tsabtace ta, ya tsarkake zuciyar shi. Domin in baka da mu'amala, akwai 'yan uwan da ɗaki ɗaya ya haɗa su, sai a kasa zaman lafiya. A ɗauki gulman wannan, a ɗauki wannan. Ke da kika je aikin haji, kin ga yadda take cewa bayan an dawo ma tsegumin ya fito. To duka mu dinga kiyaye mutuncinmu da mutuncin kanmu. Mun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga mutumin da yake zaluntan 'yan uwan shi, yake cin naman su. Kada mu manta da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masahabbai, ko kun san waye matsiyaci ranar tashin alkiyama? Sahabbai suka ce wanda bai da ƙwandala, bai da naira, Annabi ya ce musu a'a, ba shi ne ba. Wanda zai zo ranar tashin alƙiyama ya cuci wannan, ya zalunci wannan, ya zagi wannan. Wannan bawan Allah da ya zama za a ɗauki ladan shi, sallar shi da azumi, domin ranan ba abin da za a yi.
Subhanallah.
Da wa'annan ayyukan da ya yi na alkhairi, aikin haji, zakka, azumi, za a biya waɗanda ya zalunta.
Subhanallah.
Idan aka gama biya da ladan shi sai ya ƙare, sai a ɗibo zunubin waɗanda ya zalunta ɗin a ƙara mai.
A daɗa lafta
To sai ya tashi haka nan. Annabi ya ce shi ne matsiyaci ranar tashin alkiyama. To ya ƴan uwana masu girma, muna so ne mu kasance su cikin haka. Yasa kullum mutum ya gyara mu'amalar shi da kowa, musamman a aikin hajji. Bai kamata a zamanto ana zagi ba, ana yi da mutum. Shi yasa na ce ko abokin zama gare ki, ki daina tunaninta, ki mata tunani na alkhairi. Wata shekara nakan bayar da labari a ta, ita ma ba wai addu'a, mun zo ana ɗawafi, wajen ɗawafi sai ta yi addu'a, ya Allah, kisiyana kasa kasa.
Allahu akbar. Wato ta yi ƙasa ƙasa kishiyar, Sama sama.
Ita kuma sama sama. Ki roƙi ma ƴar uwarki addu'a.
Allah sarki.
Allah subhanahu wata'ala ya ce idan bawa ya yi addu'a ga ɗan uwan shi, mala'iku suna cewa amin, kai ma Allah ya yi maka. Idan kika roƙi ma kan ƴar uwarki sharri, kin ga ki roƙan ki. In kika roƙi mata alkhairi, ke ma alkhairin ne. Saboda haka nan duk irin wa'annan abubuwan bai halatta mu aikata shi ba a cikin aikin hajji ne ko a wajen aikin hajji, duka Allah subhanahu wata'ala ya hana. Inda mun duba yanda idan zaka ci naman ɗan uwanka, ko da bai sani ba, ai Allah ya sani.
Sosai kuwa.
Saboda haka Allah ya kiyaye mu, ya shiryar da mu.
To amin ya rahmatu. Malam Aliyu daga Barnawa shi ma ya kira yayi gaisuwa yayi fatan alkhairi. To malama, ga wani kira. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da dare, Amira.
Ah, masha Allah, Allahumma barik.
Amin.
Godiya ga Allah Da ya kawo wannan lokaci mai albarka kuma ya kawo mana amiran mu.
Amin. Amin. Amin, amin, muna godiya, alhamdulillah.
Allah ta'ala ya tara mu alatar da baki ɗaya.
To amin, amin, amin ya Rahman, muna godiya Amira, Allah ya saka da alkhairi.
Ƙara bayani da zan yi akan ita Amira ta ɗan ƙara ɗan ba mutane wacce ta ƙara ba da ainihin wacce ta ƙara wayar da kan mata waɗanda wasu bayan Allah, Allah yana jarabtar su, musamman wasu suna sauka Madina sai Allah ya aiko musu da haila.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya zama na cewa har su gama aikin ainihin wannan ziyarar da sauran duka ibada ta Madina ba su samu yin sallah ba.
Na'am.
To sai ya zama da cewa su kuma wannan yanayi da suka ga kansu su yi ta damuwa har su ta surutai da kuma ya zama surutun nasu ma ya tsaba su ga kamar ma su kamar ba a yi da su.
Na'am.
Sun so misali kin zo ko ba sami suke so tun da bai ci sallah ba a masallacin
Na'am. Na'am.
Madina.
Haram na Madina.
Na'am.
To ina son ita ainihin Amira ta ƙara jawo ma mata hankali su yi haƙuri cewa shi ma wannan ɗin ibada ne kuma Allah zai ba su ladan kamar yadda ainihin da sun samu sun halarci sallolin gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ina fatar malama Allah ya kai ki gida lafiya da ainihin ita malama duka.
Amin.
Allah kuma ya saka muku da alkhairi ya ƙara ɗaukaka.
Amin. Amin ya hayyul qayyum. Amin ya hayyul qayyum.
Amin ya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya ƙwarai da gaske Amira, jazakumullahu khair.
Amin wa iyyakum jami'an insha Allah. Allahumma barik.
Shukran jazilan.
Amin.
Amin ya Rahman.
Masha Allah.
To masha Allah. Amira ce malama Mariya El Ladan ita ce ta ke cewa da Allah ya kamata a ƙara bayani game da matan da suke zuwa Madina suna sauka jinin haida zai abin da ba su samu sun ziyarci Abin nan masallacin Manzon Allah ba, shine take so a ƙara musu bayani, to me ya kamata su yi?
To alhamdulillah.
Na'am.
Wannan tambayan, domin akwai wannan matsalolin jibge, malama ta san muna ta haɗuwa da irin wa'innan koke-koken, musamman ma a yanzu da ba a samun kwanaki da yawa, ƙalilan kwanakin. To ƴan uwana masu girma, idan Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara haka, hailar ta zo ba a samu an yi ziyarar ba, to a yi haƙuri. Allah subhanahu wata'ala zai ba da ladan niyya. Damuwar da wasu kam yana damun su sosai har ya kai su damuwar da ba kya tunani. Dama wannan za iya zuwa Uhud, nan ne kawai za ta iya, ba ta shiga masallaci ba. Saboda haka nan yadda muka samu kanmu mu gode ma Allah. Allah subhanahu wata'ala shine ya ƙaddara mana, shi ya ƙaddara jinin, shi yasa masu shan su ma magani ba wai an hana ba ne, amma gudun lafiyarsu. Ba a hana a sha ba, amma gudun lafiyarsu. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce kada mu jefa kawunanmu cikin halaka. Ki je ki siya maganin ki sha. To saboda haka haƙuri ne da lallashi. ‘Ya'yana masu girma, masu albarka, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mata wannan jarabawa, to ta gode mai Allah, ta gode ma Allah. Allah ne bai ƙaddara za ta je ba. Amma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk wanda ta sama Allah ya bata ladan niyya, a yi haƙuri.
Abin ba daɗi.
Eh, tunda kin ga ai ba yana cikin aikin hajji ba ne, bare a ce za a jira ta. Dole a wuce a tafi. Bai da daɗi, amma haƙuri.
Sai haƙurin dai.
Sai haƙuri.
Eh, gaskiya. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. To Amira, kafin wani kira ya shigo, ina so in ɗan maida baya kaɗan. Kamar shi Alhaji misali, tun a nan gida Najeriya misali a ce zai tafi aikin hajji. Shi lokacin da zai baro gidan shi, akwai wani abu wanda shari'a ta shar'anta ya yi, misali kafin in fito gida in zo sansanin alhazai, misali mota za ta ɗauke mu ta kai mu inda za mu tafi. Shin akwai abin da ya kamata in yi kafin in fito gida?
Sosai kuwa.
Na'am.
Alhaji da ya niyya zai tafi, farko ya tsarkake zuciyarsa, ya yi ikhlasi. Wannan aikin da zan yi don Allah zan yi, ba don a ce Alhaji ba ko don a ce miki hajiya. Sannan abu na gaba, iyalinki gaba ɗaya a yi musu wasiya. In akwai abin da ake so a yi na rubuta, a yi wasiya. Dama ana son mutum kar ya wuce kwana 3 ba tare da ya rubuta wasiya ba, bare mutum zai tafi. Da maƙwabta, idan ana bin shi bashi, ya yi ƙoƙari ya biya. In ma bai da abin biyan, ya rubuta wasiya, ya ban ma iyalan shi abin da za su ci su sha. Shi ma in ka tafi ka bar iyalanka ba abinci, akwai matsala. Kuma ana son ita kanta tafiyar da za ka yi ka tafi da dukiyar halak. Domin in mutum ya tafi da haramun, lokacin da yake cewa labbaik Allahumma labbaik, masu amsa za su ce la labbaika wala sa'alaik. Ba amsa kira ba, ba a karɓa ba. To a taƙaice dai mutum ya tafi da dukiyar halak. Sannan kuma akwai dokokin da aka sa tun daga nan, tun daga fita Mando. Ina nufin na 'yan Kaduna. Oho, haka ne.
Sai a ce tun daga fita
Tun daga fita Sansanin alhazai.
sansanin alhazai.
Akwai kowace, akwai abin da dokokin ƙasa, akwai na jiha. Misali ana son mutum ya tafi cikin uniform duka ya zamanto mai biyayya. Ana son Alhaji ya zama mai haƙuri. Aikin hajjin nan gaba ɗaya akwai haƙuri a cikin shi. Domin komai na cikin aikin hajji layi ne.
Layi malama. To ai hatta shiga bayan gida layi ne.
Haka yake.
In an fita za a fita layin a ba da fasfo, layin kaza, shiga moto layi, in an shiga jirgi layi.
Komai layi. Na'am.
To mutum ya yi haƙuri. Kai ya zamanto ya zalunta ɗan uwan shi.
Na'am.
Ana layi wannan ya dimbangaje wannan ya bar. Allah subhanahu wata'ala ya ce inni haramta zulma ala nafsi. Na haramta wa kaina zalunci. Waja'altuhu bainakum muharraman. Kuma na sanya zalunci haramun ne a tsakaninku. Fala tazalamu. Ya ce mana to kada mu yi zalunci. Saboda haka a taƙaice dai mutum duk abin da zai bari na wasiya ya tsarkake zuciyar shi, ya bi dokoki, ya zama mai haƙuri.
Na'am.
Na'am.
Wannan shi. To kamar misali a ce in zan fito zan iya yin nafila ne kafin in fito ko kuwa haka dai kawai in na tashi?
Mutum zai iya yi, yana fita ya yi addu'a
Irin wacce ya saba in zai gida.
na ya saba yi in zai fita gida.
Na'am.
In an zo za a hau jirgi ne ko moto, akwai addu'o'i duka wanda mutum zai yi.
Wanda mutum ya kamata.
Eh, zai yi.
Duka dai kafin a tafi.
Duk kafin a tafi.
Ya sunan shi Kafin a tafi.
Kafin a tafi.
Can Mandon shi misali sansanin alhazai.
Eh, in mutum zai fita Sansanin alhazai zai yi duka wannan, yi addu'a kamar yadda ya saba in zai fita gidan shi zai yi addu'a haka.
Shi ma Na'am. To kamar yanzu misali a ce mutum yana da matsala da wani, zai iya cewa to a kira mun wane ko kuma ya je ya isko shi, wane abin da yake tsakaninmu mu yafe ma juna.
Insha Allah wannan shine yafi daidai.
Na'am.
Wannan shine yafi kamata.
Na'am.
Dama ka sallami ƴan uwanka, ka sallami maƙwabtanka, to abin da muke ake nufi kenan. Wanda akwai wani matsala ba laifi ba ne.
Matsala. Na'am.
Ka taimaki kanka ne. Ka taimake shi. In da gaba kuke yi sai ya warware.
Na'am.
Ga kun taimaki kanku gabaki ɗaya.
Wane zan Eh.
Zan yi tafiya. A yafe min. Ko ba komai.
Ko da shi ba zai amsa ba.
A ko ma ba faɗa ba komai.
Na'am.
Sallamar da za ka yi ma wane zan tafi a yafe mana. In kuma da matsala sai ka ce abin nan da ya shiga tsakaninmu da Allah a yi haƙuri a yafe, ni na yafe. Shikenan.
Malama, kamar da kika ce da maƙwabta, har maƙwabta misali wanda ba gidanmu ɗaya ba, duka zan iya sallamar su?
Za ki iya sallaman su.
Na'am.
Da yake yanzu mun gode Allah da maƙwabtaka.
Ƙwarai.
Za ka sallame su maƙwabtanka. Zan yi tafiya. A yafe.
A yafe ma juna.
Eh.
Na'am. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ne kuka saurara wanda ya zo muku kai tsaye daga wannan kafa tamu mai albarka ta DITV da Alheri Radio, wanda shugabar mu, uwa a gare mu, Amira ta Nisa'u Sunna ta jihar Kaduna ta zo wannan fili ta mana karatu kusan in ce na awa 2. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne ya bamu ikon wannan zama. Sannan muna godiya ga shi Alhaji Dr. Yahuza Yashe wanda ya ɗauki ɗawainiyar kawo muku wannan shirin. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗin shi. Waɗanda suke bibiyar mu, akwai number da za mu bayar ta WhatsApp wanda idan kuka yi sallama a cikin insha Ar-Rahman za a turo muku audio na wannan karatu da malama ta yi insha Ar-Rahman. Ba kiran waya ake yi ba, kawai ta WhatsApp ne mutum zai yi sallama. 08063230578, wannan shine number da za a kira insha Ar-Rahman. Malama, kafin mu nannaɗe tabarmar shirin a cikin minti 2,
Na.
a matsayinki na uwa, wace nasiha zaki mana ta minti 2 ba a cikin maudu'in da kika yi ba? A matsayinki na uwa muna so mu ji wata nasiha a gare ki wacce za mu ƙaru dukkanmu.
To alhamdulillah, babban nasiha gare mu, mu kula da 'ya'yanmu.
Na'am.
Mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu.
Na'am.
Domin tarbiyyan 'ya'ya yana da mahimmanci fiye da yadda mutum bai zato.
Na'am. Na'am.
Domin in ka tsaya ka yi tarbiyyan 'ya'yanka, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa musu albarka.
Na'am. Na'am.
Sannan Allah kaɗai ya san waɗanda za a su amfana ta sanadiyyan yin tarbiyya.
Na'am. Na'am.
Da ka yi ma 'ya'yanka. Allah ne kaɗai ya sani. Kai da ka haifi ɗan ba za ka iya sanin irin abin da mutanen da za su amfana da shi ba. Sannan kuma mataye a wajen mazajensu su yi haƙuri, a riƙe aure da daraja. Maza abin girmamawa ne, abin darajantawa ne. Suna nemowa suna kawo mana, mu girmama su ta kowane hanya. Girmama mijinki da kula da shi shine zai sa kai matar da bata kula da mai gidanta, wani zubin ma fitar shi daban gida yake.
Subhanallah.
Amma in ya samu mace ta gari, ita kuma daban yake.
To alhamdulillah.
Allah Subhanahu wata'ala ya taimake mu. Sannan kuma su 'yan uwa waɗanda Allah ya azurta su da tafiya, kada su tafi ba akan basira ba. Akwai inda duka aka yi bita, su yi riƙo da in ba su sani ba su tambaya. Allah Subhanahu wata'ala ya ce fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun.
Masha Allah, to alhamdulillah, sai in ci mahajjata hajjul mabrur insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, nan zamu naɗe tabarman wannan shirin namu. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan muna godiya ga ita uwa a gare mu, Malama Rabi'atu Baba Zaria. Malama, Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka maki da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinki, ya mazuri'arki albarka, ya ƙara ɗaukaka darajarki, ya baki lafiya, ya ji kan magabata gaba ɗaya. Muna godiya ga Dr. Yahuza Yashi wanda ya ɗauki ɗawainiyar kawo muku wannan shirin. Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Shugaban shirin Suleiman Sani Muhammad, sai jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, mai bada umarni Osman Ibrahim Osman, injiniya Umar Sa'id, mai ɗaukar nauyi Alhaji Dr. Yahuza Yashe, sai ni kuma Aisha Musa Umar wanda na shirya kuma na gabatar da wannan shirin nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama.
Assalamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Subhanahu wataala ya kai ki gida lafiya.
Amin ya rabbil izza, amin. Na gode, Allah ya albarka.
Jazakumullahu khair. Amin ya rahman.